'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ku daina siyasantar da rayukan al'umma da kuma tsaro na al'umma. Domin da yawa, da yawa, da yawa waɗannan abubuwa da suke faruwa, su suna amfani da shi ne domin su yi siyasa. Ba wai ciwon abin ne yake damunsu ba. Su ma waɗannan ɗin ai sun yi amfani da shi a baya. Aka yi siyasa da rayukan mutane. Idan an kashe mutane sai a fito a kururuta a kambama abin, amma wai don a yi amfani da shi ne. To waɗanda yanzu ma su ma suke jira, su ma suna amfani da wannan daman. Wato shi tsarin Allah dakto, ko abu ba mai kyau ba ne, ko ba mai kyau ba ne abin, amma sai ya zama kayi inkari. To amma inkarin da ka yi ba kayi inkari ne don munkari ba ne, kayi inkari ne don ka tozarta wadda ya yi ba daidan ba. To Allah zai jarabce ka da wannan abu. Abinda su ma waɗannan suka samu kansu a ciki. Duk lokacin da wata al'umma ko wani mutum ya yi wani abu ba daidai ba, sai ka yi inkarin abin ba daidai ba, amma sai ya zama ba don Allah ba ne. Ba ka yi inkarin don wannan barnan mummuna ba ce don a kawo da ita ce, ka yi ne da wata manufa na ko ka tozarta shi, ko kuma ka nuna ƙasƙancinsa, ko ka biya wani bukatanka da wannan abin da ya yi. To abin da ya yi kai ma za a jarabce ka da shi. Da yawansu wadda yau suka kasa ɗin nan, wannan abin su ma suka yi ma waɗansu aka jarabce su da shi. To kuma da kuke jira, ku yi hankali kar abin da suka yi a zo a jarabce ku da shi. Ka kalla doktor da kyau, ko a cikin wannan jihohinmu da sauransu, yau ko albashi ne ba a yi ba. A ce gwamnati wata ya ƙare ba a yi albashi ba a jiha, an samu sati ɗaya, sati biyu. To da ka samu akwai wadda wannan masifa da mutane suka shiga ba a yi albashin ba, to su kuma suna so su soki gwamnati ne da shi a siyasarsu, don su ba wai tausayin ba albashin ne damuwarsu ba, a'a, suna haba-haba a rasa albashin don su yi adawa. To kun yi asara. In dai ba wahalan da al'umma za ta shiga ita bace, to wannan sai ya sa kuma idan kun zo sai a jarabce ku, kuma sai ku kasa. Idan ka yi magana ne akan albashi don halin da mutane suka cika, ba ka yi ne don wata manufa ba, ba wai damuwar al'umma ba. Da wannan mutanen mu suke shiga masifa ba sa fita. Saboda haka sai ka ta karkare ka yi adawar, sai a zo a jarabce ka da adawar. Gashi nan a cikin Alkur'ani, Annabi Musa, Banu Isra'il suke gaya mishi, qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana.
قالوا أوذينا قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaklifakum fil ardi fayanzuru kayfa ta'malun.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu, suka ce ma Annabi Musa, udhina min qabli an ta'tiyana, Fir'auna ya cutar da mu, an gallaza mana, an kuntata mana tun kan ka zo, wa min ba'di ma ji'tana, gashi bayan ka zo ana kuntata mana, ana gallaza mana. Kala sai ya ce banu Isra'il, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, ya ce akwai fatar Ubangiji zai halakar da waɗannan maƙiyanku, ya kawar da su, wa yastakhlifakum fil ardi, ko kuma ya ba ku dama, ya ba ku kujeransu, fa yanzura kaifa ta'malun, ko kuma ya ga yaya da ku yi. Haka Allah yake yi. Haka Allah yake yi. Da Allah ya ambaci al'ummomin da suka shuɗe da yadda ya kawar da su, sai yake gaya mana, thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun.
جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim, bayan na kawar da su, Allah ya ce sai na sa ku mamaya, kuka maye gurbin su a bayan ƙasa.
Allah ya ce linanzura kaifa ta'malun, don kuma na ga yaya za ku yi. To duk lokacin da kai sukan, to za a baka dama. Idan abin da ka yin dama ba don manufa mai kyau ba ne, ka yi ne don wata bukatarka da gararinka, to sai a jarabce ka da abin da aka jarabce shi. Jama'a mun fahimta? Manufarmu al'ummarmu, manufarmu al'ummarmu ya zan shi ne damuwanka. Ku cire, ku cire, ku cire huce haushi akan rayukan mutane. A haɗa ƙarfi da ƙarfe ganin yaya za a yi, yaya za a yi mu samu taimakon Allah akan wannan hali da muke ciki. Al'umma, mu koma zuwa ga Allah. Matsalar mu ita ce, idan abu bai taɓa ka ba, wai ba ka ɗauka da gaske ne. Duka ayoyin Alkur'ani da Allah ke mana wa'azi akan al'ummomin da suka shuɗe, yana gaya mana ne don kar abin da ya same su ya same mu. Me yasa wai ba mu ɗaukan wa'azi, wai sai abu ya riske ka, sai abu ya iso inda kake? A koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu kaskantar da kai ga Allah. Abin in ya fi ƙarfinmu, ya fi ƙarfin Allah? Ba zai fi ƙarfin Allah ba. Mu kaskantar da kai, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu dukufa wajen addu'a da neman ɗauki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai magance mana matsala. Mu yi tsayuwan daka, mu daina magana a baki babu aiki, mu daina magana a baki babu aiki. Mu tashi tsaye, mu dubi al'ummarmu, mu dubi ƙasar da irin halin da take ciki, mu dukufa wajen roƙon Allah. Allah zai kawo mana ɗauki. Ku kuma waɗanda kuka ɗauki wannan zubar da jini shine hanyar in ma huce haushinku, in ma hanyar samun dukiyarku, in ma da ita kuke so ku yi mamaya ta koma wace fiska ne. Ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa, ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa. Na yi imani da Allah, in ma laifi aka muku, waɗanda kuke kashewa in an kasa su kashi 10, kashi 9 ba su muku laifin komai ba. Allah kuma ba zai bari ba. In ma ramuwa kuke yi, in ma laifi aka muku, a cikin jama'ar da kuke kashewa kaso 9 cikin 10 ba su muku komai ba, ba su muku komai ba. Mutumin da yake ƙauye yaushe ma ya san me gwamnati take ciki, balle kai ya maka wani abu. Akwai ranar haɗuwa, akwai ranar haɗuwa da kai da wadda ka kashe da ku haɗu. Da a haɗu ko ba da a haɗu ba? Da a haɗu. Da kai da wadda ka sa bindiga ka harbe shi da ku haɗu. Annabi ya ce idan aka haɗu ranar alkiyama, wadda aka kashe zai ce Allah ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni? Zai ce Allah ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni? Mutum na tafiya a hanya ka tsare shi, ka yi harbin kan mai uwa da wabi ka kashe shi, me ya maka? Me ya maka? Me ya maka kashe shi? Me ya laifinsa? Me ya laifinsa? Me ya maka? Me ya maka? Min ajli zalika katabna ala bani Isra'il.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Mutum ɗaya aka kashe sanadiyar saukan wannan aya. Mutum ɗaya, ‘ya'yan Annabi Adam. Mutum ɗaya aka kashe. Allah sai ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man katala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala nasa jami'a. Allah ya ce saboda wannan abin da ya faru, muka hukunta, muka wajabta wa Banu Isra'il cewa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da ta kashe kowa ba. Kaga yadda ake kashe ƙananan yara, yadda ake shiga mutuncin mata. Mace ce za su kama ta su mata fyaɗe, su ma yadda fyaɗe. Katabna ala bani Isra'ila annahu man katala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama katala nasa jami'a. Allah ce kamar ya kashe mutane ne duka. Duk abin da kuka yi akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai tashin alkiyama, akwai haɗuwa da wadda kuka kashe, akwai haɗuwa da wadda kuka kashe. Allah ya ce tashin alkiyama kamar kyaftawar ido ne. Yadda kaga muke taruwa a nan mu watse, wallahi watar haka zaka ga mu kuma duga mu a haɗe a gaban Allah, duk ga mu a haɗe a gaban Allah.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Wa ma amru sa'ati, Allah ya ce al'amarin alkiyama bai kasance ba illa kalamhil basari, kamar kyaftawan ido ne. Sai ce au huwa aqrab. Allah ce kai ya ma fi kyaftawan ido saurin faruwa. Da a zo yadda muke haɗan nan, wata ran da aka ga mu duka ga wadda ya kashe alkatil, ga almaktul, ga wadda aka kashe, shi kenan. Muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku tuna rayukan nan, rayukan nan da kuke kashewa rayuka ne da Allah ya amintar da su. Kuna kashe su ne ba tare da haƙƙi ba. Akwai hisabi, akwai kisasi akan waɗannan jina ne. Akwai ran da za ku tashi da ku da waɗanda kuka kashe su. Ku duba girman barazanar da kuka jefa al'umma a cikinta. Ku duba tashin hankalin da kuka jefa al'umma a cikinta. Ku duba girman masifar da kuka jefa al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki cikin wannan al'amura. Idan wannan abin ya fi ƙarfinmu, Allah mun san bai fi ƙarfinka ba. Allah ka mana maganinsa. Allah ka mana maganinsa. Duk wanda yake nufin wannan al'umman da wani mummunan abu, Allah ka mayar mishi da kaidinsa kansa. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu. Allah ka amintar da mu a cikin garuruwanmu. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah ya datar da mu.